Mu shiga cikin rahotanni, inda zan zaɓukan shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokoki da aka yi ranar Lahadi wadda ta gabata. Masu sharhi na ci gaba da tsokaci kan tasirin ƙawancen da babbar jam'iyyar adawa Moden Lumana ta Hama Amadou ta ƙulla tare da takwararta ta RDR Canji. Sun ƙulla ƙawancen ne ana gab da zaɓukan, bayan da kotu ta haramta wa madugun hamayyar Hama Amadou takarar shugabancin ƙasar saboda samun sa da laifin safarar jarirai. Daga bisani kuma sai jam'iyyarsa da shi kansa suka buƙaci magoya bayansu su zaɓi ɗan takarar jam'iyyar ta RDR Muhammad Yusuf, wato Muhammad Usman. Ibrahim Isa ya duba mana lamarin, ga kuma rahoton da ya aiko mana daga Damagaram.
Jama'a da dama sun yi ta shakku game da yiwuwar ƙawance tsakanin jam'iyyar Moden Lumana Afirka ta madugun adawa Hama Amadu da takwarata ta RDR Canji ta ɗan takarar shugaban ƙasa Muhammad Usman. Ganin cewa ƙawancen bai kullu ba har zuwa lokacin da ake shiga jajiberin zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a makon jiya. Kuma ko bayan da suka kulla ƙawancen, wasu sun yanke ƙauna game da tasirin da ƙawancen zai yi, saboda a nasu ganin jama'iyyun sun makara. Amma sakamakon da ya fara fitowa na zaɓen, kamar yadda masana ke cewa, ƙawancen ya yi tasiri. Dr. Dikko Abdulrahman masanin siyasa ne a jami'ar Zinder.
Haɗin gwiwan da sun kai ya kawo canji a cikin duka abubuwa wanda ake tamma za su wakana a nan Nijar, musamman 'yan kukawo kamar aje zagaye na farin a ci galaba. Kenan wannan haɗin gwiwan da sun kai ya hana wannan abin.
Amma kuma ba gama kidaya ƙuri'u ba, Dakta.
Kusan alamomi na kilgo suna da tahi da duka abin da ake ba da, sakamakon da ake ba da cikin jihohi. Lalle alama ta gwada cewa ke cin galaba cikin zagaye na farin yana da wuya, ƙwarai ma yake da wuya, musamman tasirin da wannan shi Hama Amadu ya samu a cikin Yamai da Tilaberi, ko kuma shi Mamman Usman a nan cikin jihar Damagaram.
Shi ma Dr. Gambo Alhaji Sani cewa ya ko ba a kai zagaye na biyu a zaɓen shugaban ƙasar da aka yi ba, matsayin da ɗan takarar ƙawancen wato Muhammad Usman ya samu kaɗai na nuna cewa ƙawancen ya yi fa'ida.
Yana da magoya baya wanda da shi suke tunƙaho. Murya shi tana kai nesa, an gan shi dangance da sakamakon da suka fara bayyana. Gashi wanda ya kama ma tahiya tsohon shugaban ƙasa Muhammad Usman, bisa dukkan alamu za a je zagaye na biyu ko ba za a je ba dai, bisa dukkan alamu shi zo na biyu. Kuma mun gani sakamako da ya hoto na farko na ƙananan hukumi, alamu ya nuna cewa jam'iyyar tsohon shugaban ƙasa Muhammad Usman tana cikin sahu na biyar ko shida ko na bakwai. To yau gashi gari ya waye, sakamako ya taho kuma daga wanga matsayi na sabu na ƙananan hukumi ya zama to cikin guda biyu na farko. Kenan ba za a iya kushewa ko a kauce ido a ce ba Malam Mahmudu cewa ba shi da tasiri.
Wani abin da ke ɗaurewa wasu kai shine yadda Hama Amadu ya zama tamkar mushen gizaka, wanda 'yan magana kan ce yana mace amma yana baiwa yaro tsoro. Wato duk da cewa an haramta masa takara, ba a iya hana shi jujjuya siyasa a ƙasar ba. Amma Dr. Dikko Abdulrahman ya ce bai yi mamaki ba, saboda Hama Amadu ba kyallen yadawa ba ne a siyasar Nijar.
Hama Amadu yana cikin mulki na Nijar tun lokacin da Kunce yake iko. Ya samu mutane wanda ya girka a ko'ina a cikin Nijar, kuma ya yi siyasa, kuma ya samu karbuwa ga jama'a. Tunda kar mu mance, Hama Amadu ya zama Premier Minister kin Nijar a lokacin da Nijar take cikin wani hali mai wuya, kuma an ci gaba ga lokacin nan. Na biyu, ya samu karbuwa a nan Nijar, musamman wajen jihar Yamai da Tilaberi, saboda kaman al'ummar Nijar kun san tana yaƙi da duka wasu abu da ake tama kamar ana iya mishi kamar wata manaƙisa ko kuma ana wani adawa da shi, musamman in gwamnati na iya da shi. To wannan abin da ya yi ya ƙara ɗaga shi ƙwarai. Kina har yanzu dai ba a ƙare da shi ba, yana cikin a cikin siyasa.
Yanzu dai ana dakon cikakken sakamakon zaɓen shugaban ƙasa. Da irin wannan ƙawancen da jam'iyyar PNDS ta yi da jam'iyyar Lumana ta Hama Amadu, shugaban ƙasa mai barin gado Mahamadou Issoufou ya samu wa'adin mulkinsa na farko. Kuma idan sabon ƙawancen da Moden Lumana ta kulla da RDR ya yi nasara, to za a iya cewa Hama Amadun ya ƙara kambunsa na zama gishirin haɗin miyar siyasa a jamhuriyar Nijar. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC